Fulani, ai gwara ni na tabbatar da cewa ni cikakken Bahaushe ne. Ka aradu Allah, mu ma cikakken Fulani ne, mu ma cikakken Fulani ne. In kuma ka ce ba mu ba cikakken Fulani ba ne, ka gaya mu asalin yadda ka zama asalin Bahaushe. Mu ma za mu gaya maka yadda muka zama asalin Fulani. To ni tun da aka na gaya ma ni ne cikakken Bahaushe, ina kuma da hujja kwakwara, sabida mu asalin mu maguzawa ne. Babana ba maguje, babata ba maguje, kakanni na gaba ɗayansu maguzawa ne. Kuma ka san duk inda aka san ba maguje shine asalin Bahaushe ko? Shine asalin Bahaushe. Kai kuma sai ka gaya mun ta ya aka yi. Kai muna faɗa labari, amma dai gaya mana ta yadda aka yi ka zama asalin Bafulatani. Sai mu ji. Aikin banza. To mu yanda aka yi muka zama asalin Bafulatani, in gaya ma, lokacin da babanmu ya auri inamu, to shi aka yi musu taransufa, ta kasan shi babanmu ya ɗanyi aikin gwamnati, sai aka yi musu taransufa zuwa garin Baɗayaje. Lokacin da aka yi musu taransufa zuwa garin Baɗayaje, to kuma babanmu yana da aboki Bafulatani. Ya ban mamanmu wajen abokin babanmu Bafulatani, ya je i dawo. To bai dawo ba sai da i shekara 2. Lokacin da ya yi shekara 2 i dawo, sai tar an haife mu. Da izo tar an haife mu kuma sai muka yi kama da shi a abokin babanmu. To kawai sai ya yanke shawara bara ya bawa baban, saboda alakan da yake tsakanin su, bara iban ma shi kawai abokin babanmu din ni, shi ya sanya na taso a matsayin Bafulatani. Aikin banza, aikin wofi. A lalle kai dan Fulani sakare ne kuma shashasha ne. Ka san ma me kace kuwa? Ka da ka kai har uban naka wallahi shashashu ne. Ka aikin banza. Na ji, mun ji da ni da ubani nawa mun ji mu shashashu ne, amma kuma ai kai banza ba ma guje ne, baka da addini. Aikin banza, aikin wofi. To ai gwara ba ma guje da shege banza wanda ba uban shi ne ya haife shi.